Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka da farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna A Dalilin Gata. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na A Dalilin Gata ya ƙunsa. A Dalilin Gata, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin shirin shi na alfarma ya fito falon, ya durƙusa har ƙasa yana gaida mahaifiyar shi. Kafaɗar shi ta riƙo ta miƙar da shi ya zauna gab da ita. Sai ina yanzu, yaro na? Mom, zan je kamfani ne saboda muna da meeting da za mu yi da wasu baƙi. Sai ka shiga ku gaisa da dad ɗinka, duk da ina tunanin kamar barci yake yi. In hakan ne bara kawai in wuce, don na san dad sai mu wuce minti 15 muna gaisawa, gashi sauri nake yi. Kenan ka san halin abinka nan ɓangaren. Amma ɗayan ɓangaren duk yanda nake lurar da kai baka ganewa. Da saurin shi ya miƙe cikin murmushi ya doshi hanyar fita. In na dawo ma yi maganar. Kullum hakan kake cewa, fata na ɗaya Allah ya ganar da ku baki ɗaya. Yana gab da fita ya ji muryarta tana furta. Brother, ni ma ba za a tsaya mu gaisa ba kenan. Cikin saurinta ta ƙaraso gab da shi. Rungume shi ta yi. Morning brother. Morning little sister. In na dawo za mu yi magana. Da sauri ya fice saboda agogon hannun shi da ya duba ya ga saura minti 5. A ƙa'idar shi bai son African time, ya yi ko a yi mai. Sai da ya hau kan titin ya ƙara gudu sosai saboda saurin da yake yi. Ƙi kake ji sanadiyyar mugun birkin da ya ja wanda saura ƙiris ya kaɗa mutumin. Cikin isa da ƙasaita da kuma ɓacin rai kwance a saman fuskar shi ya fito daga motar. Mari biyu ƙwarara ya yi wa dattijuwar fuskar mutumin wanda baki sake ya bi shi da kallo. Hannun shi na dama ya saka ya cire gilas ɗin shi. No respect. Ya sa ɗayan hannun ya fitar da handkerchief a gaban rigar shi ya goge fuskar shi. Cikin azama ya koma cikin motar ya tada ta. Ganin cewa zai iya bi saman kan shi ya wuce ya sa cikin sauri ya ja jikin shi gefen titi da mamaki fal a ran shi. Oh duniya! Yanzu wannan yaron zai fito ya faffalla min mari hankalin shi kwance kuma yana ƙoƙarin taka ni ya wuce. Duniya ce ta ishi kowa riga da wando. Yau kam tana ganin sun makara ga yanda suke fitowa mazauninsu na masu bara gefen wata ma'aikata. Bayan sun iso gurin ne ta gaisar da waɗanda ta tarar, sannan suka nemi guri suka zauna. Har ga Allah ba na son wannan zaman barar da muke yi. Kawai abin ne ya riga ya fi ƙarfina. Don in mun daina ban san meye mafita a gare mu ba. Matar kusa da ita ne ta taɓo ta sanadiyyar wani da ya zo yana raba musu ɗari-ɗari, wanda har ya zo kanta bata sani ba. Nan ta karɓa ta yi godiya. Ƙarfe 12 na rana suka fara watsewa da kaɗan-kaɗan. Inda ita ma Zajila ta riƙa sandar mahaifinta suka doshi hanyar gida. A saman hanyar ne suka haɗu da yaran da ke tallar zogale da bula haɗe da ƙuli da mai da yaji. Baba, ko mu siyi zogale da bula? Nawa ne muka samu yau hala? Kuɗin ta fitar ta ƙirga ta ga 350 ne. Nan take gaya mai ko nawa ne. Siya mana bula na ₦100, zogale da ƙuli na 50. Hakan ta tsayar da yaran ta siya suka wuce gida. Da shigarsu gidan ne ta yi masu kwaɗo suka ci. Bayan sun gama ne ta ɗibi ruwa ta je ta yi wanka ta yi shirin Islamiyya. Wasu koɗaɗɗun yunifom kalar bulu ta saka, sannan ta yi wa babanta jagora ta fito da shi ƙofar gida. Cikin inuwar mangwaro gurin su Malam Inuwa. ‘Yar baba, za a je makarantar kenan. Ta ba shi amsa tare da durƙusawa ta gaida su. Sai ki biya ki kira Salmat in ta shirya ku wuce. Gidan Malam Inuwa ta dosa, a ƙofar gida suka ci karo da Salmat. Hakan suka sa kai suka tafi makaranta. Suna shiga Islamiyyar suka tarar da mutane na alwala sanadiyyar kiraye-kirayen sallar azahar da ake yi ko'ina. Nan su ma suka yo alwala suka bi jam'i aka yi sallah. Bayan sun kare ne suka wuce ajinsu na ɗaukar hadda. Hakan suka biya da ɗai-ɗaya inda Ustaz Lukman ke sauraron su haɗe da gyara ga duk wanda ya yi kuskure. Da hakan suka kare har la'asar ta yi suka fito aka yi sallah. A ƙa'idar makarantar duk ranar Laraba za a zaɓi ɗalibai uku cikin maza, uku cikin mata uku domin gabatar da abubuwan da ake koya musu a cikin kilas.
Hakan ce ta kasance yau ga ɗaliban da aka zaɓa. Sun fito sun gabatar da abubuwan gwanin sha'awa ga masu saurare. Ƙarfe 6 na yamma aka tashi kowa ya kama hanyar zuwa gida. A saman hanyar ne Salmat da Jazla suke tattaunawa. Gaskiya Salmat, yau sai gabana ke faɗuwa, na zata Ustaz Lukman zai sanya ni a cikin masu karatun satin nan. Tab, ai ki ma shirya, kin san satin sama dole za ki shigo a cikin waɗanda za su yi. Ni fa abin da na so su bar mu mu ji da karatun haddar mu tunda lokacin musabaƙa na ƙaratowa. Lallai ma Zajla kin kai. Kawai ki je ki yi ta bitar haddarki sannan ki zauna da shirin fitowa Larabar sama karatu gaban kowa. Muguwa kawai, tunda kin ga kin yi yau hankalinki ya kwanta, ai za ki riƙa kayar min da gaba. Tana maganar haɗe da kai mata dundu a bayanta. Gaskiya kar ki tayar da hankalinki, abin bai da wata fargaba, kawai da kin fito dakewa za ki yi. Kuma kar ki riƙa kallon mutane, ki noƙe kanki kawai. Shi kenan, Allah ya kai mana rai ya sa fargaba ta fice min kafin ranar, amin. Ta amsa a gajarce. Da hakan har suka ƙaraso gida. A tare suka shige gidan su Salmat ɗin saboda wannan ƙa'idar ta ce in sun dawo daga Islamiyya gidan su Salmat take zama. Har sai babanta sun kara hira sannan ta fito su shiga gida. Cikin ɓacin rai ya shiga ɗakin mitin ɗin wanda sanadiyyar hakan kowa ya sha jinin jikinsa. Hakan aka yi mitin ɗin rayuwarsa ɓace wanda mataimakin shi ne Imran ya jagoranci komai har aka ƙare. Bayan baƙin sun wuce ne wani cikin ma'aikatan ke ba da shawarar kan cewa mai zai hana a yi musaya da wancan baƙin a ba su fata su ko su ba da ire-iren takalma, jakunkuna da sauran dangin kayan da ake sarrafawa da fata ɗin. Ya ci gaba da cewa, a tunanina hakan zai fi akan a ba da fatar su ba da kuɗi, ko ya kuke gani? Ya ƙarashe maganar haɗe da kallon mutane cikin nuna bajinta kan shawarar da ya bayar. Kallon da mutane suka bi shi da shi ne na alamar baka da hankali, wasu kuma na tausayawa a gare shi ya sa ya sha jinin jikin shi ya tsit. Kowa ya yi zugum domin jiran mai zai biyo bayan maganar da ya furta. Saboda duk yanda aka zauna mitin babu mahaluƙin da ya isa ya ce tak ba tare da ya ba shi dama ba. Ballantana yau da ya shigo rai ɓace, wanda ya hana ya yi magana har aka yi mitin ɗin aka ƙare. Duk da cewa kai baƙo ne a wannan ma'aikatar ba zai hana hukunci na ya hau kanka ba. Cikin damuwa Imran ya tari numfashin shi haɗe da ba shi haƙuri. Amma ina ya gama furta na sallame ka daga yau. Hakan ya tashi tamkar guguwa ya bar gurin cikin mintunan da ba su wuce 3 ba. Durƙushewa ya gaban mataimakin AKA kuma babban aminin shi yana mai ba da haƙuri haɗe da furta, in har kuka sallame ni ban san ina zan dosa ba. Da wannan aikin nake kula da mahaifiyata da sauran ƙannena marayu. Sai dai ka yi haƙuri, aikin gama ya gama. Duk nan ba wanda ya isa ya janye wannan hukuncin. An samu matsala ne tun farko ba a gaya ma tsarin shi ba shi ya sa. Ko ni nan da nake mataimakin shi kuma babban aminin shi in dai a ofis ne ban isa ya yi magana in yi ba har sai ya bani dama. Hakan sauran ma'aikatan suka riƙa ba shi haƙuri haɗe da fatan alkhairi saboda bakin alƙalami ya bushe. Don shi ne mutum na bakwai da hakan ta kasance da shi tun lokacin da mahaifin shi ya yi ritaya ya ba shi kula da kamfani ɗin. Da hakan kowa ya kama gaban shi. Mutum biyu ne suke tattaunawa akan matsalolin da ke faruwa a ma'aikatar. Gaskiya wannan ma'aikatar ba ta nesa da rushewa. Ka duba ka ga yadda yaron nan ke shuka rashin mutunci son ran shi, cewar tsamurarren. Tab to ai abin gado ne, haka mahaifin shi yake tsula tsiya lokacin da yana manaja. Dan ni na rasa gane tsakanin ɗan da uban wa ya fi rashin mutunci. A cewar baƙin mutumin kakkaura. To Allah ya yi masu magani kuma ya ganar da su amin. Hakan ya faɗo gidan ko sallama babu, sanadiyyar wani huci da yake yi shi ala dole an ɓata mai rai. Fuska turɓune tamkar namijin zaki. Da saurin shi ya tashi ya taryo shi yana bubbuga bayan shi, sanadiyyar ya ƙi jinin jure damuwar ɗan shi komai ƙanƙantar ta. Wa ya taɓa uba ga dad kuma ɗa ga dad? Ba zan juri ganin ka cikin ɓacin rai ba komai ƙanƙantar shi. Ruwa ya tsiyaya a kwaf ya ɗora mishi a baki ya kau da kai yana huci. Ɗayan gefen ya mayar da kwaf ɗin sannan ya sha kaɗan ya kau da kai tamkar wani jinjiri. Gaya min babana me ke faruwa kuma wa ya ɓata maka rai? Mom baki ta sake tana kallon sarautar Ubangiji. Abu gwanin haushi. Cikin yanga tamkar wata mace ya koro mai abin da ke faruwa. Yau ban da abinka son, me laifin wanda ya baka shawara akan ci gabanka? Kuma wai har za ka iya tada hannu ka falla wa dattijon mutane mari? Mom ce ke wannan maganar cikin ɓacin rai da faɗa-faɗa. To shi dattijon titin ubansa ne da zai zo yana tafiyar yanga a kai? Cewar Dad.
Wallahi dai ku bi duniya a sannu daga kai har yaron naka. Shin kuɗi hauka ne? Su talakawan su suka so ganin kansu a hakan? Ku da kuke hakan siya kuka yi aka baku? Bai dace ka riƙa nuna wa yaron nan gatan da ya zarce misali ba. Mu shiga daga ciki son, saboda ta fara wa'azin nan nata da take zama alaramma, kar ta ja kuma ta fassara. Hannun shi ya riƙa suka haura sama sai bedroom ɗin shi. Mom, wannan abin fa ya kusa yawa, me laifin wanda zai kawo ci gaba a kan lamuranka da Buroda zai yanke wannan ɗanyen hukuncin? Rufe min baki, ai duk halayyar ku iri ɗaya ce. Ku ne masu uba mai kuɗi, to wallahi ina guje muku ranar nadama. Saboda wannan abin ba gata ne ubanku ke nema muku ba. Cikin faɗa sosai ta ƙarashe maganar. Kin san dai Mom na ɗara Buroda don ba zan yi abin da ya aikata yau ba. Ku dai kuka sani, Allah ya ganar da ku daga ku har uban naku. Don wallahi rayuwarku kanta abar tausayi ce. Don mutumin da bai san darajar ɗan adam ba yana cikin matsalar rayuwa. Ko mai za ku yi ya kamata ku riƙa duba cancantar abin. Kullum game da tarbiyyar ku tufka nake yi mahaifinku na yi man warwara. A tunanin shi wannan gata ne. Mom, tun da mun san girma da darajar ku ai ba mu da laifi. Dama ta aka yi mu girmama iyayenmu, sai aka ce ku taka duk wanda kuke so, wannan shine daidai a cikin aya da hadisin dad ɗinku? Wato mu ne mutane, saura dabbobi ne a gurinku. Mom, ba kya ganewa ne, shi fa dad raini da wulaƙanci ne bai ɗaukar mana. Shi yasa kike ganin tamkar wulaƙanta mutane muke yi. Amma ba hakan ba ne. Mom fa su mutane ba ka iya masu, idan ka yi sake sai su taka ka son ransu. Mugun kallon da ta bi ta da shi ne ya sa ta ja bakinta ta yi shiru. Ɗaki Mom ta wuce ta bar Saudat zaune a falon. Ganin hakan ya sa ta bi sawun su Dad. Sanadiyar yau ta kama Alhamis ba Islamiyya ya sa tun safe tana siyo masu koko suka sha ta hau wankin su ita da babanta. Bayan ta gama ne ta yi shara ta tsaftace gidan. Yau girki ta ɗora musu sanadiyar tsakin masarar da Mama Inno ta ba su jiya wanda zai kai kwano 3. Waje ta fita ta yi sa'a da yaran da ke tallar zogale dafaffe. Nan ta siyo ta haɗo da ɗan magi ta koma gidan. Faten tsakin masara ta yi wanda ya ji zogale, sai da ta samu guri ta saka masu Mama Inno faten ta kai masu sannan ta dawo gidan. Ruwa ta ɗebo ta kai wa babanta ya wanke hannun shi, ita ma ta wanke sannan suka yi bismillah suka fara ci. Suna gamawa ruwa ta fara kai mai yayi wanka. Sai da ya fito ta taimaka mai ya shirya yana ta sanya mata albarka. Sannan ta shiga wankan ta fito. Sai bayan la'asar yau suka fita yawon su na bara. Da ka gansu tsaf da su, sai dai talauci da ke barazana da su. Hakan ta gaisar da mutanen gurin sannan suka nemi guri suka zauna. Sai gab da magariba suka wuce gida inda ya tsaya gurin su Malam Inuwa, ita ko ta shiga gidan su Salmat. Sallah suka fara gabatarwa, bayan sun kare ne suka riƙa wa juna bitar haddar su domin su ƙara daddakawa. Salma, zo ki leƙa daga waje ki kira Sagiru ya kai wa su babanku abincinsu. Ƙur'anin ta ajiye ta fice, bayan ta kira shi ne sannan ta dawo masu da nasu abincin ɗakin. Nan suka ci suka gama sannan suka gabatar da isha'i. Sai ƙarfe 9 sannan Zajila ta fita ta ja babanta suka wuce gida. Zaune suke saman dining table suna breakfast sai tattaunawa suke yi akan lamarin kamfani. Sai da aka yi wa wayar shi kira biyu a na ukun sannan ya ɗaga wayar ya nufi hanyar ɗakin shi. Gaisawa suka fara yi sannan ya fara magana faɗa-faɗa haɗe da yamutsa fuska. Kana sane da cewa duk inda ake taro in har akwai mata bana nufar gurin. Saboda haka ku ci gaba kawai, idan kun gama ma haɗu. Ka isar da saƙon taya murna ta zuwa ga Salis, in ya nutsu zan kira shi. Yana kai ƙarshen maganar ya daƙile wayar shi ya bi ta da wani kallo tamkar ta yi mai wani laifi. Gado ya faɗa domin ya ɗan huta saboda ba mutum ne mai son fita ba. Kwanci tashi asarar mai rai, yau ta kama Laraba wanda Zajila sai gabanta ke faɗuwa. Sanadiyar tunanin da wuya Ustaz Lukman bai fitar da ita cikin masu karatun ƙarshen sati ba. Kamar kullum, yau ma hakan ce ta kasance. Bayan gabatar da sallar azahar suka shiga kilas domin bitar haddarsu saboda karatowar lokacin musabaƙarsu. Bayan an gama sallar la'asar ne aka fitar da mambari da kujeru domin zama tsakiyar makarantar, a gabatar da ire-iren abubuwan da ake koya masu. Mutum uku cikin maza kuma gabatar da yacce ake taimama da kuma sallar gawa. Sai matan biyu da suka gabatar da koyar da alwala a aikace. Zajila ce ta gabatar da bayanin wankan tsarki da kuma addu'o'i. Bayan ta yi basmala ta gabatar da sunanta da Zajila Abubakar Zubairu sannan ta fara yin bayani.
Gyaran muryar da aka yi da sifika shi ya nuna mata alamar lokacinta ya yi. Sifikan ta ajiye ta koma mazauninta.
Kabbara ce ta biyo baya haɗe da jinjina mata a kan abubuwan da ta gabatar. To masu saurare, bari mu dakata.